Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da falalar shi haɗa mu a wannan wuri, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran dukkanin garurukan mu gaba ɗaya. Ina ga yau, in ba na manta ba, 28 ga watan 6, watan Jumada al'akhira, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya dace da 19 ga watan 12, miladiya 2025. Mun haɗa wannan majalisi namu na Sunan Abi Dawud da muke gabatar da karatun hadisi a wannan wuri duk ranar Juma'a. Allah cikin ikon shi da falalan shi, muna tare da manyan baƙi a wannan gari na munasaba na ɗaurin aure da ya kawo su nan garin. To, ɗaya daga cikinsu babban malami kuma babban Alaramma, masanin shari'a, shari'a musulunci da shari'ar Yahudu, a Sheikh Badisa Isa Adam Kano, hafizahullah wa ra'a, ya sharrafa mu a wannan majalisi mai albarka, ya kawo mana ziyara don ya ainihin faɗakar da mu mu amfana daga cikin ɗimbin alkhairi da Allah ya tara mishi. Muka nemi wannan dama kuma da cikin karamcin shi ya amsa mana. Muna godiya a bisa haka. Insha Allah, cikin wannan lokaci na majalisin mun hadisi, zan miƙa abin magana zuwa ga barista. A nan tsakanin Magrib da Isha zai mana ƙasar guda minti 55, abin da ya shafi muhimmancin neman ilimi da kuma fauda da hayaniya da ke cikin sahan da'awa, musamman a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yau malam tawfiki wajen abin da zai faɗa da kuma sanya albarka a ciki, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Fal tafaddal mashkuran, akramakum Allah. An zauna mun bari a Ya bi nisa. Muna sa ɗaya ba ko za a so a za a so su haɗu ne.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Miyetti. Ina jin da abin da masallaci ke nufin Miyetti Allah ko? Tunda ni ba dai kula ta da daidai da ba wani ci yake sosai ba. A wannan yammaci na ranar Juma'a, 28 ga watan Jimada Athani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 18 ko 19 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiyya. Wannan muhadara ta zama ribar kafa, wanda asali mun zo ɗaurin auren gidan shugaba da ya Izala, Malam Salisu, kuma Allah ya yi mana wato wani taimako, sai Allah ya ɗana mana. Amma dai asali malam muna ganin juna a social media. Ina tambaya, ina ce wannan wani malami ne mai karatu haka a natse? Eh, ina cewa malami ne wannan mai karatu a tsaye, a natse, sorry, a natse, kuma har na san sunan shi, har na ɗauka abinsa ba na wucewa. Dan tsaya na kalla saboda ilimi da ke ciki da kuma nutsuwar da yake tare da shi. Malam Umar shi ya ce mu mu je gidan Malam Ahmad Gombe, muka je muka kai wasu ziyara gidansa, muka zauna muka tattauna, har kuma wannan muhabara ta taso. Haka wannan muhadara ta zumunci ce. Yau shi ne zuwa na biyu masallacin Miyatti. Na zo na yi huɗu a masallacin Miyatti, wanda wannan kuma na zo zan yi lakciya a masallacin Miyatti. To wannan shi ne amfanin da uwantaka. Idan muka kalli hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, iya daga cikin mutanen da Allah zai sa inuwa da su shi ne mutane da suke soyayya da Allah.
In sun rabu, sun rabu ne a cikin aikin Allah, in ma sun haɗu, sun haɗu a cikin al'amuran na aikin Allah. Lalle wannan ba ƙaramar daraja ba ce a ce wannan ita ce alaƙa da kowane irin ɗan adam. Abu na biyu, Allah yana tunatar da mu a cikin littafin sa cikin suratul Zariyat, yana cewa: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ku yi tunatarwa domin tunatarwa tana amfana da mu'minai. La'alla abin da zaka faɗa tun daga farkon lacca har ƙarshe kowa ya sani, amma dai zai zama tunatarwa mutane abin da suka sani suka haddace. La'alla kuma abin da suka sani ne ba su haddace ba, sai su ƙara Nana shi. La'alla kuma wani zai iya jin wani ɗan abu guda ɗaya ko biyu wanda kila hankalinsa bai kai kai ba, ko da ya riga ya sani, to daga lokacin wannan abin ya shiga cikin kwakwalwarsa. Idan mun kalli harkar ilimi da karantarwa, wannan harka ce ta annabta. Wato abin da annaba suka kenan shine ilimi da karantarwa. Mu kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karanci, mu duba kitabu bada'il wahyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da Allah ya sa mala'ika Jibril ya fara tunatar da shi shine "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram." Abinda malamai ke faɗa nan, suka ce har wata suna cewa "Nahnu ummatu iqra", mu al'umma ce ta cewa kai karatu. In dai kana cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka yi karatu. Kamar yadda hadisi ya ce sunan Tirmidhi cewa farkon abin da aka fara halitta shine alƙalami. Duka wannan suka ce yana nuna muhimmanci da ilimi yake da shi, domin ilimi koyo ne da karantawa da kuma rubutawa, haka ilimi yake. To in mun kalli rayuwar Annabi sallama, za mu ga cewa babban abin da Annabi sallama ne shine karantar da shi da mala'ika Jibril ne tare da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ya karantar da shi shine Qur'ani da Sunna. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ce shi ya saukan ma littafin da hikima. Malamai suka ce duk inda ka ga an hada alkitab da alhikima a mafi yawan guri a Qur'ani, alkitab yana nufin alqur'ani, alhikima yana nufin sunna. Kuma da zaka kalli alqur'ani za ga cewa alkitab mai ma'arifa da alhikima mai ma'arifa Allah ya maimaita su tara a cikin alqur'ani. Sannan kitab wa hikima nakira Allah ya faɗa su ɗaya a cikin alqur'ani. Sannan ayatul lahi wal hikima Allah ya faɗa su ɗaya a cikin alqur'ani. To a cikin waɗanda ba Qur'ani da sunna suke nufi su ne faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima da wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil da wa id allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil da wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma. To duka wannan ba sa nufin alqur'ani da sunna. Amma an ka ɗauko wadkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, kaga wa ma anzala alaikum min alqur'ani was sunnah kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, ay wa yu'allimukum alqur'ana was sunnah. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، كانوا يعلمهم القرآن والسنة. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم القرآن والسنة. Da ya ce wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, wadkurna ma yutla fi buyutikunna min alkitabi was sunna. Sai huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yu'allimuhum alqur'ana was sunna. To wannan shine abin da Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya sanar da manzon Allah ilimi, wanda manzon Allah yana daga cikin abin da ya karantar a cikin wannan ilimin a shekara 13 a Makka shine ya karantar da tauhidi. Manzon Allah ya karantar da kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Farkon abin da ya fara zuwa shi shine kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala a duk lokacin ana bautar gumaka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la ilaha illallah. Suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. To kaga daga nan suka fahimci abin da ya zo da shi. A cikin wannan shekara 13 ya sha tsangwama, ya sa da Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da innal ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Su annabawa ba su bayar da gadon dukiya ba, a'a, ilimi suka bayar. Kaga wannan ilimi ne kenan. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanda ya fi kowa ilimi a duniya, Duk wani halitta ne ilma. Wannan yana cewa idan kana saha ta da'awa, kullum sai kana neman ƙarin ilimi, kana roƙon Allah ya ƙara maka ilimi, ya ƙara maka fahimta. Domin wannan ilimi shine rayuwar ɗan adam. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, ce ɗan adam ya fi buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da yadda yake da buƙatuwa zuwa ga abinci. Yace domin abinci ana cikin Majmu'ul Fatawa, mujallad da farko, idan domin shi abinci in ka rasa shi mutuwa za ka, shi kuma ilimi in ka rasa shi mutuwa za ka sha. To kaga ilimin nan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbai, ya karanta ayoyin da yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Zan ya karanta da sahabbai a alqur'ani, ya karanta da su sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu sani duk wani mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ne akan ilimi. In dai kai mabiyi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to za ka tafi ne akan ilimi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ya ce kul ya musu hadhihi sabili, wanda ita hanya ta, ad'u ila Allah, nake kira zuwa ga Allah, amma ala basirati, malamai suka ce ala ilmin, ma'ana ina kiran mutane ne akan ilimi. Ashe duk wanda zai da'awa ta addini zai yi ta ne da ilimi, ba da jahilci ko hayaniya. Sai ce ana wa man ittaba'ani, ni da ilimi. Sallallahu alaihi wasallam suna yin addini ne da ilimi. Ko menene ilimin nan? Shine alkitabu was sunna. Domin haka Ibn Hazm yake faɗa, Ibn Hazm ya ce mu al'umma ce da muke yin addini da wahayi guda biyu, wahayin alqur'ani da wahayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da nake so fahimta, asalin wannan da'awar tamu gado ne na annabta. Sannan annabawa sun yi da'awa ne akan ilimi, kuma sun kira mutane ne akan ilimi, ba sun kira mutane ne akan fauda ko kuma hayaniya. Da haka ilimi yana da kima, yana da daraja. Wurare da dama za ka ga Allah yana yabon ilimi ko yabon masu ilimi. Yanzu ka ɗauko inda ya ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida cewa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, mala'iku sun shaida, ulul ilmi qa'iman bil qist su ma sun shaida. Malaman tafsiri suka ce a nan gurin akwai sharaf ga mai ilimi guda biyu. Sharaf na farko shine Allah ya yarda duk wani mai ilimi ya shaida babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Wannan Allah ne bayar da shaida. Sharaf na biyu shine Allah bai ware annaba ba, sai ya haɗa da masu ilimi da annaba, sai ba su da masu ilimi da annaba, sai ba su suna ɗaya, ulul ilmi. Sai Allah ya kira su da ulul ilmi gaba ɗaya. Ma'ana wannan wata sifa ce da in ka ba wani wanda bai kai annaba ba kuma ka ba annabawa, to wannan ba kai laifi ba dai. Wato Allah ya daidaita su a sunan ko da suna da bambanci wajen ilimi. Kaga wannan ɗaukaka ce. To da haka uwa, ba a yin so da yawa in kaga mutane suna fauda wajen wato da'awa, to za ga ilimin da yake ɗan kaɗan ko kuma a kauce akan ilimi. Addinin musulunci addini ne da yake son allinu war rifqu. Addinin musulunci yana son a tattauna, wato ya zanto cewa mutum ya gudanar da da'awarsa cikin tausasawa, cikin sauƙaƙawa. Amma sai dai addinin musulunci bai da mudahana, bai da haɗin baki ba, ku ɗan rage ni ma ɗan rage sai mu haɗa a waje ɗaya. To addinin musulunci bai da wannan ba. Amma addinin musulunci ya so a tausasa. Shi sa Allah madaukakin sarki ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya ce kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikmati. Malamai suka ce hikima shine duk wani usulubi, duk wata hanya da zaka bi, wato wannan da'awar ta sauƙin karɓuwa a wurin mutane, shine hikima. Shine hikima. Shi sa zaka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani tausasa mai mu'amala ya, wani kyakkyawan mu'amala ya masa, wani kyauta ya bashi, wani kuma wato zai ɗauka manzala sallama zai ɗauki mugun mataki a ƙasa saboda mugun aikinsa, amma sai manzo Allah sai ya tausasa masa. Wannan yasa sai ya fahimci da'awar haka. Shi yasa malamai suka ce abin da ake nufi da allilu ko arrifku shine rashin kausasawa da rashin wato tuzartar da wanda kake kira zuwa ga hanyar Allah. Amma mudahana abin da take nufi shine haɗin baki akan laifi ko da kai baka yi. Wani mai laifi ne, dan wani dalili sai ka sassauta masa ko ka haɗa baki da shi ko kai wani abu shi, wannan ba daidai ba. Shi sa da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa shi ne abin koyi a gare mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuma an kalli zamanin jahiliya, Kafin zuwan musulunci, ai Laraba suna cikin rayuwa ta shaye-shaye, suna cikin rayuwa ta faɗa da zalunci da cuta, suna cikin wannan halin. Sai Allah maɗauki sarki ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Sannan Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ya ce azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. To aiko wannan annabi wanda Allah ya tuna wa sahabbai matsayin su na da ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Allah ce ku riko da hanyar igiyar Allah. Wasu ka ce igiyar Allah ita ce al-Islam, wasu ka ce al-Qur'an, wasu ma suka ce as-sunna, wasu ma suka ce at-tauhid. Amma Allah ce kada ku rarraba. Wasu ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku, kuntum a'da'an, yayin da kuka kasance muke juna, kuna faɗa da juna, kuna kashe juna. To sai Allah ya haɗa zukatan kuka waye gari ɗan uwa, kuna dab da ramin da da kun mutu a halin da kuke cikin wutar jahannama za ku shiga. Amma sai Allah ya tseratar da ku da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa da ku shirya. Bari ba ta kuma ko ba da ta fa'ida ana ta harji. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Qur'ani guda huɗu ne. Akwai wa lil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'ala al muttaqin, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Sai wannan, sai kuma kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun a cikin suratul Ma'ida. Sai kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim a cikin suratul Nur. To idan mun kalli wannan background ɗin da na ba mu zai ba mu abu uku. Na farko ne, addinin musulunci addini ne na Allah. Sannan manzala sallama shi aka aiko cikin wannan al'umma ya karantar da al'umma. Sannan ya karantar da su da sauƙi, kuma ya koya musu Qur'ani da hadisi. Shi sa Allah ya ce da shi fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlik. Sai ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ce saboda wata rahama daga wajen Ubangiji sai ka zama mai sauƙi a gare su. Da ka kasance, malamai suka ce faddan, mai kaushin magana, da ka kasance kuma ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, da sun wuce sun wace da gare. Amma duk da haka fa'afu anhum, in sun ma kuskure kai afwa, wastaghfir lahum, kan da ne musu gafara, wa sha'irhum fil amr. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato tausasawar da yayi shine babban abin da yasa mutane zan ta cewa sun taru a tare da shi. Ashe lokacin da zaka zo kai kaushi, mutane za su gudu da gare. Kuma da a ce ana kallon laifin mutum wajen a tsananta masa mu'amala, kai dai ka san da Fir'auna za a tsananta. Domin Fir'auna duk wata magana da za ka faɗa ta raini da Allah da raini da manzon Allah sai da Annabi Musa ya faɗa. Yace ana rabbukum al'ala, wai kuna da Ubangiji ni ne sama da shi. Yace ma alimtu lakum min ilahin ghayri, ba san kuna da wani abin bauta kun ba. Yace alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wa kana Musa mun kare ne ka kana yawo kan zauna a gurin mu kai aika aikan ka aka yi ga Annabi Musa. Yace ya Hamanu li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa qala ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadiba. A sami tsari zai je turo Allah Annabi Musa. Yace alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khayrun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Yace wannan ni ne ba ni ne sarki a Misra, wannan ƙwaron ba ƙarshen take gudana ba, ban fi wannan kaza kaza ɗin alkhairi wanda baya iya bayani. Na taɓa karanta a cikin littafin tafsiri cewa daga faɗinsa ana rabbukumul a'la da kuma faɗinsa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sai Fir'auna ya shekara 40 ko ciwon kai. Allah ya tana ya ƙyale shi. Amma duk da wannan abin da Fir'auna ya faɗa, ku girman magana. Amma Allah maɗauki sarki ya tura masa Annabi Musa da Harun. Sai ce idhaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ce ku biyu da tafi zuwa gurin Fir'auna ya ƙetare iyaka. Amma kuma kun je da ƙetare iyakar nan fa qula lahu qawlan layyinan. Ku gaya masa magana magana mai taushi. Wannan zai isa Wa'aztu ko ya ji tsoron Allah, a mai taushi. Shi sa ba ka kallon laifin mutum ka ce bari ka tsananta masa. A'a, wani hanya ne, wani uslubi ne zai fi dacewa da wannan mutum don ya karɓi gaskiya zuwa gare ka. Muna da wani malami na Qur'ani, Dr. Muhammad Nasir Yahya, hafizahullah. Malami ne abokin Malam Ja'far ne, tilawa sa ba ta wasa ba. Wata ran yana karantar da mu littafin Shatibiya, sai yake mana wani misali. Ya ce kun ga wa'azin na fa yadda yake. Mutum biyu ne misali, da malam da ni, muke so mu yi wannan bawan Allah gyara. Ni da na zan mai gyara irin kwatata ta Amerika, ce wai malam kawai irin mutum ne, in zazzage shi, faffaɗa mai magana, in ce ba gari ga ka ba, lalace karɓa. Amma Malam Ahmad da ya zo ya same shi, ce akan makalla baka kula ba, kamar kwata ta taɓa mariga. Iya duba ga kwata ina zai je, gurin wankewa zai je. Me yasa? Saboda tausasa masa ya. Mukallancin hadisi ba Allah da ya zo masallaci ya fitsari a cikin masallaci, sahabbai suka kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi, yasa aka ɗebo mazubi na ruwa aka zuba a gurin, guga na ruwa aka zuba. Manzo Allah ya kira shi, ya ce masa wannan masallacin ba a gina shi dan fitsari ko dan kaza ko dan, an gina shi ne dan sallah, dan zikiri, dan salati, dan kaza, dan kaza. Tun ya gane da haka yana gama gane shi kuma sai daga hannu zai addu'a, sai ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Ubangiji, ni kamar rahama dan na cancance ta, haka ya faɗa. Sannan kai wa Annabi Muhammad rahama, shi ma ya cancance ta, amma bayan mu kowa a sashi a wutar jahannama. Me yasa ya ware manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki? Saboda tausasawar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya musu. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa inna rifqa, lalle tausasawa, la yakunu fi shay'in illa zana, ba zai shiga komai ba sai ya ƙawata wannan abu. Tausasawa tana sa ƙawata, amma tsanani, wallahi duk inda tsanani yake to ba abin da zai ƙara sai munan abu da lalata shi, kawai da cikin hadisin Muslim. To da haka lalle mu gane cewa in ka ɗauki abu guda ɗaya ka fahimce shi, kana ɗaukar abu guda ɗaya ka fahimce shi, za ka baka ka sauƙi. Ka fahimci cewa shari'a kala biyu ce: akwai hidayatul bayan, akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul bayan annaba suna yi, malamai suna yi, amma hidayatul tawfiqi ba wanda yake sai Allah. Shi sa Allah yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Kaga an Allah annabi baya shari'a, Allah ne yake yin shari'a. To amma annabi ya ce wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ce lalle annabi kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. Malamai suka ce wannan hidayatul bayan ke, domin Allah yana kiran bayanin shari'a a matsayin shari'a. Amma da ya ce wa amma samudu fa hadainahu fastahabbu al'ama ala huda, kaga nan mun yi musu bayanin shari'a sai suka zaɓi makanta akan shari'a. Kamar da ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ya Allah zai shirya da shi kuma ya zama shakiran ko ya zama kafura? Ai sai ya zama shakiran. To amma mun yi mai bayanin shari'a shi ɗan adam, haka ya rage nasa, ko dai ya zama shakiran mai godiya mai kaɗaita Allah, ko ya zama kafura butulu wanda yake kafircewa Allah. To in ka fahimci wannan daga nan, tunda har Annabi sallallahu alaihi shari'a tawfiki ba an nasa take ba, to kai ma shari'a ta tawfiki ba an nasa. In ba da haka ba ya aka annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi? Dan Qatada ya ce da Allah ya ce wa laqad arsalna Nuha ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Qatada ya ce wannan shekarun wa'azi ne 950. To ne shekara 950 bai iya shiryar da mutane gaba ɗaya ba. Mai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda ya yi imani da shi sai ɗan kaɗan. To me yasa Annabi Nuhu ya zama haka? Inda shiryar a hannunsa take ba dare ba rana ba. Ya kira mutanensa a fili, ya kira su a ɓoye, ya kira su da daddare, ya kira su da rana, amma da kai sai ce falam yazidhum du'a'i illa firara. Amma kiran nawa ba abin da yake ƙara musu sai gudu da gare. In ka fahimci wannan sai ka gane cewa kai matsayin ka yanzu shine kai wa'azi, amma karɓar wa'azin da aiki da shi wannan kuma sai Allah ya yi. Shi yasa waɗancan da suke wa ashabu sabti wa'azi, Da waɗansu suka zo su ce, me yasa kuke musu wa'azi? Lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida. Me yasa kuke mutane wa'azi? Mutanen da Allah ya so ya halakar da su, kai musu azaba. Me suka ce? Ma'adiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. To haka ake wa'azi. Na farko dan kai samu uzuri a gurin Allah ka isar da sako. Na biyu dan Allah ya sa waɗansu ya shirye da su shiriya ta tawfiki saboda bayanin ka ya zanto cewa menene sun karɓa. Ashe abin da ba hannunka yake ba, ai lasta alaihim bi musaitir, ba wanda zaka tilasta, amma anta alaihim bi jabbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ya ba da wata ka'ida ta wa'azi lokacin da ya aiki Mu'az bin Jabal. Daga cikin shawarar da ya ba Mu'az bin Jabal, ya ce ya ba shawarar cewa yassira wala tu'assira, ko yassiru wala tu'assiru, sannan bashira wala tunaffira, ko bashiru wala tunaffiru. Manzo Allah ya ce in kuka je za ku isar da saƙon Allah, ku sauƙaƙa, kada ku tsananta, ku ringa mutane bishara, kar ya zanto cewa kuna kore su kullum, kuna ce musu ɗan wuta ne su. Ka san shi wani mai wa'azi kullum sai dai kai wutar jahannama. Kai ka ɗauka rahamar Ubangiji ba ta da yawa. Ga nassoshi nan da wallahi wani nassi na karanta kawai kallo nake kawai ni ɗan aljanna ne insha Allah. Amma wani duk sai koyi wannan nassoshin kawai rinka kai ku wuta, ku rinka ɗaukar addinin musulunci kamar wani tashin hankali. Ba haka ake ba. Ga nassoshi dai wannan adam zai samu sauƙi. In kana so ka ce mutum ya tuba daga munan aiki mummuna, ce ne masa in ka tuba Allah zai canja wannan zanubin naka. Kaddara ka yi zunubi miliyan 10 ko miliyan 100, yau sai ka yadda da Allah ka tuba tsakani da Allah, ba fa Allah ya fi ma zai ce kawai baka da zunubi ba, baka da lada. A'a, wannan zunubin miliyan 100 tun da ka yi tuban gaskiya, Allah zai convert su ne su zama lada miliyan 100. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Manyan laifuka ɗauko, ga shirka, ga kisan kai, ga zina. Duk wanda ya wannan Allah zai sa shi a wuta. Amma da sai ce sai illa man taba wa amila amalan salih, sai dai wanda ya tuba ya imani ya aiki aiki na gari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wannan su ne Allah yake canja mummunan aikin su mai shi lada. Na bai kamata an gaya mutane wannan don su ba. In kana magana akan ciyar da dukiya, ka gaya mutane abin da za su ga cewa lalle za su mura a wurin Allah. Ka ce Allah ku bayar da dukiyar ku ga addini, ku taimaka wa addini. Allah ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Wannan aya ta nuna idan ka zo ka ciyar da dukiyar kamar ka samu ƙwaya ne ka sa ta a cikin rami ka shuka. In ta za ta fitar ma da zangarniya guda bakwai. Dala mun gane wannan zangarniya guda bakwai za ta baka ƙwaya 100. Dala ka samu ɗari na 700 akan ƙwaya ɗaya. To duk da haka Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Kuma kamar Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi, in an ninka ma 700 Allah na iya ninninka ma sama da haka. A rinka karanta mutane ayi wa rahmatu was'al kullu shay. A rinka karanta wa rabbukal ghafur zur rahma wa rabbukal ghani zur rahma. A rinka karanta musu hadisin Bukhari, hadisin Umar dan Khattab. An kamo ribar yaƙi, fursunonin yaƙi. Sai ga wata mata tana neman ɗanta jariri. Tabi wannan ba shi ba ne, tabi wannan ba shi ba ne, har ta je kan ɗanta. Ɗanta ya rungumi maman dan yana sha. Manzo Allah sai ya ce da sahabbai, kuna ganin waccan matar idan tana da iko za ta yi ta jefa ɗanta a wuta? Zai yi? Kaga ba za ta jefa shi ba. Sai ce lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi almar'ati bi waladiha. Manzo Allah ya ce lalle Allah Ubangiji rahamar da ke tsakaninsa da bayi ta fi rahamar da ke tsakanin waccan matar da ɗanta. Ka san dai ba wata uwa tana da iko da za ta yi dasa ɗanta a wuta. In kana so gane, kalla hadisin Rabbul Gulam da aka haƙa wuta da ana jefa mutane in ba su yarda ba, ana jefa, sai da aka zo kan wata mata da ɗanta a baya, har ta je za ta faɗa, sai tana da ɗanta sai ta dawo baya. Tana da daga baya ɗanta ya ce isbiri ya ummahu fa innaka alal haqqi, ya haƙuri babata, kina kan gaskiya, sannan ta yi ta faɗa. To ka san ku Allah yana da ikon da ba zai samu a wuta ba. Ba wanda zai tilasta Allah ya ce dole sai ya samu wuta. To tun da ku Allah yana da ikon da ba zai samu wuta ba, ka san da izinin Allah ba za mu shiga wuta ba, da izinin Allah. To wannan wato an ga karantar da mutane shine yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru.
Amma wani shi kaɗai, wani fa gani kawai yake shi kaɗai ne musulmi, shi kaɗai ne akan daidai, shi kaɗai ne kawai wato yake bin Allah. Dan haka kowa ɗan wuta ne, zai iya zagi kowa kawai. Wannan wa'azin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi? Ba haka manzon Allah ya wa'azi ba. Ya Allah, mu kalli irin koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin Muslim, hadisin Umar ibn Abi Salama yake cewa: kuntu gulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kanat yadi tatishu fi sahfa. Yace na kasance yaro a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an zo za a ci abinci ko hannu na ko ina sawa nake, na ci gaban malam, na ci gaban wannan, na ci gaban wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai koya mai ba sai da girma shi, ya ce ya bunai, ya kai dan dana, san billah, in zaka ci abinci ka fara ambatan Allah, wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gaban ka. Ka ambaci Allah, ka ci da hannun dama, ka ci da abin da ke gaban ka. Malamai suka ce wannan yana nuna tausasawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Laraba idan suna so su kira da suke maka da harfin nida suke kira, ya fulan, ya fulan, ya fulan, ya fulan, girmamawa ne wannan. To manzo Allah sai ya girmama wannan bawan Allah, ya ce ya bunai, ya kai dan dana. Sannan sai ya gaya mai dan yaron ya san cewa wannan wa'azin da za a yi masa daga zuciya ya fito, ko ba su ake kaskantar da shi, shi yasa aka girmama shi. Me wannan yake nuna? In za ka gaya mutum gaskiya, ka girmama shi, ka girmama shi, musamman wanda kuke da'ira ɗaya da ita da sunna. Yanzu mu Ahlus sunna Allah ya jarrabe mu da wani abu. Yanzu da a cikin jawabin nan zan yi kuskure, a'a, ba za a ɗauki waya ta a kira da ce malam, aya kaza da ka fassara ba daidai ba ne, hadisi kaza da ka fassara ba daidai ba ne, ko kuma malam, ga wata ka'ida ta ilimi, wannan abin da kace bid'a ne, a'a, da ka ce za ka haɗa wannan matsalar da maslaha mursala da istihsan da kaza, da ka gane cewa ba bid'a ba. Ka sa akwai abin da ba bid'a ba ne, amma muna cewa bid'a ne. Yanzu bari mu misali. Da in aka zo ɗaura aure, ai ana kawo kuɗin limamai, ba ana kawo ba? Za a ba malamai kuɗin da za su ɗaura aure, ana yi ko ba yi? Bid'a ne ko ba bid'a ba ne? In ka ce bid'a ne, fom da muke sawa a masallaci a ce a kawo 2,000 ko 5,000, shi wannan sunna ne? Ai tambaya ne kawai. Wani ya mu ya ce bara mai raddi, yau ya goyi bayan yan dariƙa. To dole mu riƙa kallon abubuwa yadda suke. Yanzu idan na ga malami na yi ba daidai ba, ai bai suka mu zo masallacin ne ta kawai ya kafa speaker, wannan baristan na Kano jahili ne, bai san komai ba, zika zika zika. Duk lokacin da kake faɗa wannan, kai abin da ke nuna kai mai ilimi ne. Duk lokacin da ke faɗa cewa wani ba ne, kana nufin kai daidai kake yi. Amma kalle da manzon Allah ya gyara wannan bawan Allah da kansa ya ce fama zalat tilka tu'mati ba, wato cin abinci na bai bushe ba, a haka nake in ambaci Allah, in ci gaba na, in kuma ci da hannun dama, saboda an tunatar da shi ne da sauƙi. Sannan mu kalli wato taushi da kuma kaskantar da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito daga Anas bin Malik. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce wata mata tana kuka akan wani kabari. Manzon Allah ya zo ya ce ittaqillaha, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, ki jure. Sai ta ce ilaika anni, karbu da bar san waye, fa innaka lam tusab bi musibati. Abin da yasa kake ce kake ga mu ittaqillaha wasbiri, dan kai ba a jarrabe ka ba ne da musibar irin musibar da aka jarrabe ni. Walam ta'rifu, ba san shi ba. Faqila laha innahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya wuce ce ki san waye wannan? Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falam tajid indahu bawabin, faqala, da ta je sai ta ɗauka za ta samu wani tsaro, wani mai gadi da sai an yi mai iso, an yi waye. To daga nan sai ta ce lam a'rif, ban san ka ba ma'aikin Allah, ban san kai ba ne. Manzo Allah ya ce innama sabru inda salamatul ula. Hakuri na amfani ne lokacin kwaran kwata farko, abu da faruwa kai haƙuri ka koma Allah, sai Allah ya baka lada. A nan gurin mu ka fahimta, inda kai ne ta ce malam karbu da ni, sai kuma ka tafi gidanka, to zaki za ta tashi hankali. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tausasa mata, ya kuma gaya mata abin da zai amfane ta a ranar alkiyama. Mu karanta hadisin Muawiya ibn Hakam da ke cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muawiya ibn al-Hakam yake cewa Bainama ana usalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina cikin yin sallah tare da manzon sallallahu alaihi wasallam, kawai mutum sai ashawa. Yana da cewa sai ya ce yarhamukallah, sai ya ce faramani qawli absari, sai mutane ko suka je suna kallo. Shi kuma sai ya ce, a me yasa kuke kallo na? Sai suka zo suna ɗan dukan cinyarsu da hannunsu. Da na gane su suke da shi sai da shiru. Manzala na gama sallah, to sabon kafin faɗa abin da ya faru, sai ya ce wallahi bai taɓa gani ba. Ya ce ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Ya ce wallahi bai taɓa ganin wanda ya iya karantarwa a da ko a bayan na ga manzala sai sun baka masa. Ya ce bai kyare ni ba, bai doke ni ba, bai zage ni ba. Kawai abin da ya ce min inna hadhihi salat, lalle wannan sallah la yasihu fiha shay'un min kalamin nas, baya inganta a cikin ta ai wata magana ta al'amarin mutane. Innama at-tasbihu wat takbiru wa qira'atul qur'an, kadai abin da ake a cikin tasbihi da takbiri da kuma karatun alqur'ani. Da kai ne zo ne magana a sallah insha Allah. Imam An-Nawawi ya ce wannan su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sassauta wa jahilai da kuma kyautata karantarwa da kuma tausasa. Kuma kalla hadisin wannan bawan Allah da makaranta wanda ya fitsari a masallaci. To yan uwa, da wannan ake karantar da mutane a ruwan sanyi. In kana so ka fita daga cikin masu da'awa yan hayaniya, to kai abu uku zuwa. Abu na farko, ka nufaci Allah da da'awarka. Ba wanda kake so ka burge sai Allah. Zancen ki trending a social media, zancen a ce kai ne wani, wannan ya fita daga cikin yanayinka. Wata rana ga Malam Abubakar Abdulsalam yana nasiha, ya ce waɗansu daga cikin masu da'awa, wai mutum yi wa'azi aka sa a social media, wai yana koma ya cewa follower sun ƙaru. Na naka don follower. Wani bana zai ce kai, yau mutane 100,000 ne suka kalli karatu. To sai me? Ka kaddara mutane miliyan 10 ne suka kalla amma Allah bai karɓa ba. To me riba ka ci? Haka da riba a ciki. Mutane miliyan 10 su kalla amma Allah bai karɓa ba, me riba ka ci? To bayan ka kyautata niyyarka, ya zanto ka ringa wa'azi da kwalliya da nususul kitabi was sunna. Ya zanto cewa kana yin wa'azi da alqur'ani, kana wa'azi da hadisi, amma akan fahimtar malamai magabata. Ba kawai ka zo ka ringa fassara aya yadda ka ga dama ba, ka ringa fassara hadisi yadda ka ga dama, to za ka zo ka ringa balanda a cikin wa'azi. Na taɓa jin wani na wani wa'azi cewa ai annabi ya faɗa, haka zai na faɗa cewa ba wani zamani da zai zo sai na bayan sa ya fi shari. To kaga wannan ka fassara a haka kuskure ne. Yanzu Umar ibn Abdul Aziz da shi da Hajjaj ya fara zuwa? Hajjaj ya fara zuwa. Za ka haɗa mulkin Umar ibn Abdul Aziz da kuma Hajjaj? Ashe kaga abin da ake nufi shi ne ilimi da wasu abubuwa, amma wannan ba zai hana kuma a samu wani zamani da ya fi wannan ba. Domin wannan shine bayanin malamai, haka suka yi. To amma kai kawai zuwa za ka ɗauko littafin hadisi kawai karanta. Wani hadisin ma ba haka ake nufi ba, domin za ka iya samun abu kalma ce iri ɗaya, a nan tana nufin kaza amma a nan kaza take nufi. To dole sai mun ga malamai. Abu na uku, mu zama muna da amana ta ilimi. Duk abin da mu karanta ba, mu ce mu karanta ba. Akwai malamin mu a Kano babba babba ne, duk kun san shi, ba zan faɗi sunan shi ba. Wata rana ina tafsiri a Kara, sai wata mata ta zo ta gaya min wani case. Wai idan an yi wa ‘yan mata aure, sababbin aure, waɗannan ‘yan matan, akwai manyan mata ‘yan shekara 45, 50 da suke zuwa su fito da su, su kai su gurin masu kuɗi su yi zina da su, su ba su kuɗi, wani asiri ake haɗa. To wata yarinya da auren ta farkon auren sai ta je ce wannan, sai ta mun tambaya. To sai ne wannan malamin sai na kira shi. Allah malamin abin da ya ce, malam Isa, ban karanta wani abu daga magabata game da wannan ba, tambayi malam wani. Wallahi da amsa mun ne kimarsa ba za ta kai darajar wannan maganar da ya gaya mun ba. Don wannan maganar bayan an sa ya bani kuma tarbiyya ya shi sa ba wani kankanin abu da yanzu da ban karanta wani abu za ka tafi yanzu ba ban karanta ba.
To ya gama na san komai da ai wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To amma yanzu wani kunya yake ji shi a tambaye shi a ce bai sani ba. Wannan iya da cikin abin da yasa za mu ga dan halakatu da na ce Malam Muhammad bin Usman ya ce musu a daina ce musu Qur'aniyun, sai dai a ce shaytaniyun. Wannan iya da cikin abin da yasa suke fadawa cikin hauka. Za a ga da auren Kala Kato na farko cin mutunci shi gaba ɗayan cin mutunci ce. Me yasa? Saboda babu Qur'anin, babu hadisi a ciki. Shi kansa Qur'anin fasara ga ta suke masa. Yadda za ka gane fasara ga ta suke masa, na san da yawa daga cikin sun san kesin ya da muka yi su kwanan nan. Bayani ne gaba uku. Na ce san annabi imani ne, kin annabi kafirci ne. Sannan na ce ayar da malamai suke cewa ita tabbatar da san manzala ta sama, ta tabbatar da wajibcin san manzala ta sama, ita ce ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum zuwa ƙarshe. Na ce alqadi ya ce fa kafa bi hada habban wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam wa wujubi fardiha wa adami qadariha. Yace wannan ayar ta ce zama kwaɗaitarwa da tunatarwa da dalili da hujja akan lizimta mutane san manzala sallama da wajabcin farillar san manzala sallama da kuma girman daraja na ƙaunar manzala sallama. Haka Abdurrahman bin Nasir sai ya ce wannan aya tana tabbatar da wajabcin san manzala sallama. Amma tun da shi wasu suka ba karatu ba, kha'ini ne, mai yaudari ne, da ya tashi sai je yanko sai yau sai ne magana ta gaba. Sai na ce in ka kalli Alƙur'ani ba za ka samu inda Allah ya ce a so annabi da siga ta fi'ili amr na mutum ɗaya ko mutum biyu ko jam'i ba, babu. Na ce kun san me yasa? Sai na ce mu saboda ba a manzan Allah san ƙarya. Budurwa ka ce za ka tashi daga bacci sai ka rubuta mata in ban ganke ba na iya bacci. Dan Allah ba ƙarya ba ne? To ba annabi wannan. Ko kuma ka ce ke ce rayuwata, kana ganin wata tafi kuma ka koma gurin ta, kaga wannan ai ƙarya ne. Shi yasa Qur'ani ya cika da cewa ai manzan Allah da'a, saboda da'ar ita ce alama kana son sa, kana son sa, eh, alama shine an kana bin sunnarsa. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi, alama kana son sa abu sunnarsa. Wani ce ta'sir ilaha wa anta tuqiru hubbahu hada la amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Din ne wannan bayanin sai yake kawo wannan bayanin. Yace abin da yasa babu fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jami'i, saboda shi manzo Allah sama in dai kana son sa to yi mai da'a shine alama kana son sa. Kai Allah ma in kana son sa alama kana son sa shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. To da ne wannan bayanin na gama kawai sai ringa ya na ce wai na ce a Qur'ani ba inda Allah yake so annabi. Ka san an bid'a da lalashin kuma su ba sa so a ce abu annabi saboda sun da suke manzon Allah da ƙarya ne, shi sa an samu suna masu ƙaryar san annabi ba sai shi ke ba. To ta yadda na ji daɗi sai na gani wani ɗan ya ɗauka ma ɗan Kala Kato waya shi ɗan ɗariƙa ne ya fito yana cewa da sigar da na ce a kawo fi'ili abu ya ce ba za a samu ba, haka ya faɗa. Amma ga babi a cikin Imam, ga kitab a cikin Bukhari. To ni muna ina inkarin wajabcin san annabi ne? Ai tunda nace waccan aya ta wajabta, wai menene ta ake gano alwujub? Shine Allah ya umarni, manzon Allah ya umarni, ba a samu wata karina. In dai Allah ya umarni wajibi, in manzon Allah ya umarni wajibi, sai an samu karina da za ta mai da shi ibaha ko tahdidi ko ta'jizi ko taswiya ko addu'a. In ba a samu wannan ba ake cewa abu wajibi. Tunda nace wajibi ne, ai kamar ka fahimci me nace. To da na mai ƙalubale cewa ya kawo, wai sai je kawo ayar annabi aula bil mu'minina min anfusihim, ya kawo ayar qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba, ya kawo ayar ma kana li ahli al-madinati man hawlahum an yatakhallafu an rasulillahi wa la yaqulu bi anfusihim an nafsi. Dan hala cikin akwai fiɗa na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i? Babu. Kuma in za su taru su duka, wallahi ba za su iya kawo, sai dai su ce na ce su mun ƙarya, amma ni na ce ga inda wajibi ne kai, amma siga ta fi'ili amri babu. Kuma har yanzu ƙalubale na ba za su iya kawo ba. Shi yasa ɗan uwansu ya fito ya gaya musu cewa da sigar da na faɗa ta fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i babu, kuma wallahi ba za su iya kawo ba. Wallahi to duk ma ba wannan ne tashin hankalin ba. Tashin hankalin ne da ake yaudarar matasan a sa su a hanyar da ba ta daidai ba, ba ilimin addini, ba ilimin boko, ba sana'a. Wai ashe kalubalen da ni na ce na sa 500,000, ashe shi ya gaya wa jahilansa cewa wai ya gama kawo mun ansa.
Da Allah ya kawo? Bai kawo sa ba. Ya kawo? To kaga tunda bai kawo ba, sai kuma yaje. To anan sai na ga level na matasan mu, shi matasan mu da yawa ba su da abin yi. Matasan mu da yawa an kashe musu zuciya, suna neman zama barayi. Kai kullum ai kamata ya ce kai kullum burin ka bayar. Da ya yi muku ƙoƙari ya faɗa ya kawo, in ma ku yadda ba, ku tambayi wanda suka iya Arabiya a cikin ku, shin ya kawo tsakani da Allah? Bai kawo ba. To me yasa in Qur'ani suke wannan faudar, suke sharri, su kada su mutunci? Saboda ba su da nassoshin da za su yi amfani da su. To dan haka ahli sunna lalle ya kamata ya zama yana da bambanci da mutanen da ba su ba, dan ya zanto cewa an samu sauƙin al'amura a cikin mutane. Wannan da'awa da'awa ce da ake yin ta da yanzu ka kalli wata irin da'awa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda na san in kai ne aka zo aka ma wannan tambayar, to la'alla wannan tambayar ta zama tashin hankali a gare ka. Wani bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, dan Allah, ya ce ka min izini na yi zina, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad. Ya ce, ya ma'aikin Allah, so nake ka min izini in je in yi zina. In kai ne ta za ka yi kawai wannan yaron yare ne. Sai mutane suka jiyo suna tare sa, kai annabi za ka yi wannan magana? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaro matso. Yaron sai ya matso ya zauna. Sai manzo Allah ya ce, za ka so a tuhibbuhu li ummiki, za ka so mahaifiyarka ta zina? Sai ya ce, la wallahi, wallahi ba zan so ba. Ya ce, walan nasu yuhibbunahu li ummahatihim, ba mutane ba wanda zai yi da aka ce yar kafa, aka ce yar uwa kafa, aka ce kaza din kafa, yana cewa la wallahi, la wallahi. Wanda ya ce dan mutum malami shi ba zai kuskure ba. Sahabbai kansu abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya musu da ya ce, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ce me? Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Ashe sahabbai suna laifi. To amma kai yanzu wani malamin ma kila da ka tambaye shi me yasa yin irin wannan fatawar, na za ka sha mamakin dalilin da yasa ya fatawa. Shi yasa ga manzo Allah yana bada fatawa da wannan ya tambaye shi me yafi, sai ce mai kaza, wani ya tambaye shi me yafi, ce mai kaza, wannan me yafi, ce masa kaza. Saboda manzo Allah yana mura'atin maslaha kuma yana mura'atin abin da zai yi amfani kuma yake daidai. Saboda duka waɗannan din daidai ne, amma kuma duk da daidai ne, wani kila abin da zai dace da malam ba shi dace da ni ba, kila ba shi dace da kai ba. Sai manzo Allah ya ce mana kaza ne fi, ya ce malam kaza ne fi, ya ce mun ni ne fi. Haka ake yin ilimi ne, karantawa ake. Shi yasa ake son mutane su karanta littattafai na fiqh da'awa da na usulul da'awa. Ba kawai ake zuwa a shiga da'awa da kama. Ilimi ne sai ka karanta. Wata rana malamin Malam Abdul Wahab, Allah ya kara masa lafiya, suka zo walima layin Bashir Sheikh Ja'far. Sai na fara yin wa'azi kafin su zo, na ja aya, na ja aya, na yi zafin kai, na gama. Malam ya kira ni ce yana nema na a gidansa. Ina zuwa sai ɗauko wani littattafai na da'awa, sai ba ni ce in je in karanta in dawo. Na je na karanta, na zo yi mun tambayoyi, sai ji na gane, sai min kyauta, ya ce ka san me yasa na ce ka karanta? Ya ce saboda ya yabe ni, ya ce saboda kaza da kaza da kaza. Ya ce amma kana buƙatar sassautawa. Shi yasa ban littafin na karanta. Amma wani ne shi iska ma gani zai shi ba da ya sai gane gaskiya. Shi.
Isa matasanmu da yawa idan abu ya faru ana so a kira su, amma sai a ƙyale su. Bari in tunatar da mu maganganun malamai guda uku. Magana ta farko, maganar Imam Ahmad ibn Hanbal. An tambaye shi yaya mutum ya kamata ya zama yana umarni da kyakkyawa yana hani ga mummuna. Yace ya amuru bir rifqi wal khudu'i. To zai ringa yin umarni ne da tausasawa da kuma kankan da kai, ba da zafin kai da jiji da kai ba. Wani sai ya ce ai ko me mun karanta, ko me ya karanta. Na rantse da Allah, wani ko littafi mai shafi 200 guda 10 bai karanta ba. Mai shafi irin karantawa koyi da kanka ɗin ba bai karanta, amma sai zo cikin ya sa speaker ya dinga cika baki. Shi sa duk mutumin da ya san ilimi to tsoron ilimi yake. Kuma bari ba ka wani asamin ka gwada da gaiwa, ka ɗora kanka cewa kullum za ka karanta shafi 10 na ilimi. Dan Allah idan kai wata ɗaya ka je kai wa'azi, sai ka haɗa wannan da wa'azinka na baya, za a gane bambanci da kanka, za a gane bambanci da wannan. Yace dalilin da yasa nace, inji Imam Ahmad, nace kai wa'azi da sauƙaƙawa, ya ce saboda in sun ji wa'azin, a cikin wa'azin naka sun ji abin da ba sa so, to ba za su yi fushi ba, balle har su yi ƙoƙarin ramuwa da taimakon kansu. To wannan shine amfanin tausasa. Sufyan Thauri yake cewa la ya'mur bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkari illa man fihi khisalin thalath. Ba wanda zai umarni da kyawaye hani mummuna sai wanda yake da waɗansu ɗabi'u guda uku. Na farko, rafiqun bima ya'muru, rafiqun bima yanha. In umarni zai yi zai tausasa, in hani zai yi zai tausasa. Sannan ya ce adlun bima ya'muru, sannan adlun bima yanha. Ya zama a cikin abin da zai hana yana adalci, abin da zai umarni ma yana adalci. Sannan sai ce alimun bima ya'muru wa alimun bima yanha. Ya zanto abin da zai umarni ɗin nan yana da cikakken ilimi a kansa, abin da zai hana ɗin nan yana da cikakken ilimi a kansa. Kai baka san malamai suna da ka'ida cewa in ka zo zaka umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, sai ka ga in ka hana wannan laifin, to wanda za a ci gaba da aikata shi ne wanda ya fi shi. To kar ka hana wannan ɗin, ƙyale wanda ai ƙaramin da ai babba. Misali, mutane ne idan sun haɗu mace namiji, ba abin da suke sai su rungumi juna, sai su kishin juna, sai su riƙe juna. In ka hana su ba za su haƙura ba, za su koma wani gurin kuma su je su yi zina. A ƙyale su su wannan, kada kai su zuwa ga zina. Sai a nemo hanya a hankali a hankali da za a yi maganin wannan. Amma in ka hana su da nan, yanzu akwai kuskuren da iyaye suke yi. Mutum ne bai iya mallake yarsa ba, sai ya barta ta fara soyayya da wani. Sai wancan din ya fara taɓa ta, ya fara taɓa ta, sai uban kuma ya ƙoƙarin cewa zai raba su, ita kuma ta ki yadda. To in kana da wayo, wanda ka raba su a hankali, ka sa ya ringa zuwa gidansu suna yin zance a gaban ka. In ka hana su yin wannan, to za ta bi shi. In ta bi shi kuma za a je a yi zina, za a je a yi masha. To duk shari'a ta koyar da mu wannan, amma mutum bai karanta abin kowa ba sai zo wani kaza ne, wani kaza ne. Magana ta uku ce magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Yace in dai mutum zai wa'azi, ba makawa sai yana da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko al-ilmu, ya zama yana da ilimi, ka zama kana da ilimi. War rifqu, ya zama kana da tausasawa. Wasabr, ya zama kana da haƙuri. Shi yasa ya ce al-ilmu qabla al-amri bil ma'ruf, ana yin ilimi ne kafin a fara umarni da kyakkyawa. War rifqu ma'ahu wa sabru ba'da, lokacin da kake umarni da kyakkyawa kuma zaka tasasa, sannan bayan wannan kuma zaka yi haƙuri, zaka yi juriya. Akwai guraren da ya kamata a tsananta, in ya kamata a tsananta, ba sai na lokaci ko ba sai na yi mana ba, amma dai ga ayoyi nan da za su taimaka mana, irin ayar kamar gurin haddi, kaga ayar azani to zani ta isha matsayin misali. Sannan idan an taɓa dokar Allah, kamar da Aisha ta ce manzon sallama bai taɓa ramuwa a karan kansa ba, sai dai an keta alfarmar Ubangiji, a nan ne yake ramuwa. Sannan ga ayar ta jahil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Muna gani ha? Sannan haka in gurin mutum da ya rena umarnin Allah, ana tsananta masa. Misali, mun kalli hadisin Salama ibn al-Akwa, wani mutum yana cin abinci da hannun hagu, manzo Allah ya ce masa kul bi yaminik, ci da damanka. Qala la astati, ya ce kai ba zan iya ba. Qala lastata'ta, manzo Allah ya ce ko ba za ka iya din ba. Amma ba komai ba ne ya hana shi girman kai, daga nan bai ƙara daga hannun ba. Saboda wannan kaga nan gurin manzon Allah ya ce lastata'ta, wannan kamar yana da Cikin tsanantawa, amma shi ne ya yi. In mun kalle shi a babin tsanantawa, duk da dai shi ne ya yi abin da ya kamata a tsananta masa. Wannan malamai suna kawo irin waɗannan hadisan a babin cewa ya kamata a tsananta wa ɗan adam. Yayin uwa, babu wani abu da tausasawa ba ta kawo ba da zafin kai zai kawo shi. Wannan ka'ida ce. Babu wani abu da tausasawa ba ta kawo shi ba, zafin kai zai kawo shi. Da haka ni da ƙarshe ina ba mu shawara kamar haka. Akwai abubuwan faɗa da yawa, amma dai za mu tsaya a nan saboda lokaci, kuma dama muna da wa'azi na ƙungiyar Izala. Abin da zan gaya mana a babu shawara, abu na farko shi ne ikhlas. Duk abin da za ka yi, wallahi ka nemi yardar Allah. Kar ka je lahira ai a faɗa ma wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Abu na biyu, mu ji tsoron Allah. Abu na uku, mu zama muna da amana ta ilimi. Abu na huɗu, mu zama muna da girmama malamanmu da wanda suka rigaye mu a cikin wannan da'awar. Yanzu akwai irin dattijan nan na Izala, za ga tsoho tukun tun 70 yake Izala, amma bai yi karatu irin naka ba, sai ka raina shi. A'a, wahalar da ya sha, da bai sha ta ba, kai da baka zo yanzu kana yin karatun a ruwan sanyi ba. Da ba su sha wannan wahalar ba. An ƙwace musu mata, an raba su da kasuwa, an tashe su a gida, an kashe su ma wasu. Kai me aka yi ma? Duk wani lokacin ake musu wannan abin. Ai yanzu su kansu yan bid'a sun san su kalle mu su zo su ce mana za su yi mana tsangwama irin ta da, ai sun san ba zai taɓa yiwa ba. Sun san ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa wallahi yanzu ni ko yan ɗariƙa nake tausayi. Su sun ɗauka na da masu suka yi zo yana cewa zai yi ritaya, zai ritaya, sun ɗauka da mu yake. Shi ya isa ya kalle idan bai ce zai mana ritaya. In Qur'ani yake tunanin an yi a cikin mu, akwai wanda suka yi Qur'ani da ya fi nashi. Sannan Ahlus sunna mu muna da usul da muke tafiya a kansu, ko mun karanta da ɗaliban mu su. Da haka duk wanda ya taho muna gane shi. Da ƴan shi'a suka taho muna gane su, sai su bai da mu abokan gaba. Ƴan ɗariƙa da suka taho muka gane su, su mai da mu abokan gaba. Shi ma wannan shi isa ya mai da mu abokan gaba. Abin da yake yi yasa kaga ya faɗa da mu, mu ya san ba zai iya ɗauka a cikin mu ba. Da haka a cikin su ya ɗauka. To in suna faɗa, su ma nasu ba za su iya ɗauka ba. Shi yasa mu sai ya faɗa da mu, su kuma sai ya shiri da su, amma yana ta yi musu ritaya. Shi yasa wani malami da gashi a Kano ya ji ƙwarai da Ahlus sunna mun sa shi a gaba. Wai da ya tashi ya ringa cewa to ai mu hanyar musussukan ma za mu ringa ɗabbakawa. Kaga wani abin tausayi ne. Wai ya ɗauko aya, wai bid'a ma Allah ya banta yake, wai wa rahabani ya ce da uha, wai wannan yabo ne. Allah ya ce ma ka tabna ali illa iftiga alqani, zaka ce wai fa mara auha hakka ri'ati, shi ma yabo ne. To su yake ritaya, mu ba zai mana ritaya ba. Shi yasa za ga duk wanda ya taba shi a cikin su baya masa raddi. Mu kuma ba zai iya tinkaran mu da muƙabala ba, ba zai iya tinkaran mu da ilimi ba, sai dai ya ce zai sa ma suna. Ni ma ya ce wai zai sa mun suna, sai na ce ikon Allah. Na ce ka kalli halittan masussuka, ka kalli halitta ta, wani zai sa wa suna. Ba wai alfahari ba ne, ina kama da Larabawa? Kai kana kama da tukururu, wai ka ce wai kai zaka sa mun suna. Wallahi duk sunan da ya sa mun to na sani. Dan Allah, dan Allah ku kalle shi, ku kalle ni, waye ya kamata ba a ya sa mai suna? So nake sa sunan. In ya sa sunan, ni kuma zan gaya muku cewa to kuma da sunan kansa. Wai sai kalli shugabanmu na Izala ya ce wai maula. To da mun san asalin Barbela ba, mun san komai. Ai gwanda dan maula da abin da shi yake yi, amma ba komai, lokaci zai bayyana ko shi waye, kuma lokaci zai bayyana me yake yi, lokaci zai bayyana ina yake samun kuɗi, a kasuwa ne ko a wani guri ne daban. Duk lokaci zai bayani. Da haka abin da zai iya wa Ahlus sunna kadai sai sharri, sai ce zai sa suna, ya ce wani uban daba, wani maji daɗin uban gida ba, wata karuwar kwangila, wani ɗan daudin malamai, wani kaza, wani kaza, wani kaza, saboda ya san wallahi inda hujja ne bai isa zo ya tattauna da Ahlus sunna ba. Yanzu ba ta kai za a yi muƙabala da shi ba, shi ne ke guje-guje ya tafi Jos gurin arna, ya je gurin ɗan ɗariƙa, baya so a tattauna da shi don ya san kure shi za a yi. Yanzu ga abin kunya da ɗan gungunye ba, aka kira shi ana tambayarsa rakawo'in sallah, Daga yana zuwa kawai sai ya ware, har yau bai dawo ba. Shi kansa wancan, shi wannan jagoran nasu, an tambaye shi in an yi sujuda ina aka ce a dago? Wai da ya ce sai ya ce wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqumu taqallubaka fi sajidin. Yace akwai qira'a fa tawakkal. To alhamdulillah, daga nan ka faɗi. A ina ka gano akwai qira'a wa tawakkal da kuma qira'a fa tawakkal? A ina ka gano? A ina ka gano? Ɗaya kenan. Na biyu, ya aka yi wa taqallubaka fi sajidina ya zama dagowa daga ruku'u? Wa ya gaya ma wannan? Kai ne ka fasa, tunda dai ayar straight ba haka take nufi ba. To kai ne ka gano? In ka ce eh, baka yadda da ganowar manzo Allah sallallahu alaihi da Allah ya ce mai bayani, ya mai wahayin bayani, sai naka. Duk wanda ya wannan bayanin sai ka zage shi. To ai zagi bai da makaranta. Da irin tarbiyyar mu gare ka, mu ma da sai mun kudinduma ma. To amma dai mu abin da muka iya shine Qur'ani, hadisi, maganganun malamai. Da haka ba mu iya zagi ba, ba mu iya cin mutunci ba. Amma kai ka ci gaba da zagi da cin mutunci, ka ci gaba da sharri, ina tabbatar ma Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya kawo ƙarshen ka. Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba sai ya kawo ƙarshen sa. Ba wanda ya taɓa faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara, babu shi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya tabbatar da mu akan hanyar musulunci. Allah ya sa aljanna makoman mu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah mu ɗauki sarki sa kamar yadda muka damu muka samu muka haɗa a masallacin Miyetti Allah, ma'ana shine an gode wa Allah ko to mu haɗa a gidan aljanna inda za mu ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna al-hadan. Mu zauna a wannan gida muna murna, muna ganin juna. Ga Malam Ahmad a kusa da gidana, ina bene yana bene, mu dan yi magana in koma in ci gaba da bacci, in ci gaba da shan darba a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan karatu ba mutane. Wannan karatu ba mutane. Duk abin da aka ce za a liƙa ta da shi za a yi. Abin da zan ce shi ne sai Allah ya kai sati mai zuwa a ci gaba da karatun hadisi insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.